Ɗan ayu ban ayi ɗan nema.
Masu sauraro, sannan ku da jimirin sauraron wannan shirin naku na Barka da Hantsi da ke zuwa muku kai tsaye daga nan Muryar Jama'a Freedom Radio a kan mita 99.5 a zango na FM. Alhamdulillah, a daidai wannan lokaci, kamar yadda al'adar shirin take, tuni baki sun riga sun zauna, wadda za mu tattauna kan wani al'amari mai matuƙar muhimmanci ga al'ummar jihar Kano, musamman duba da hali ko yanayi da muke ciki a wannan lokaci. Masu sauraro, ina farin cikin gabatar muku da wasu manyan malamai daga Jami'ar Bayero da ke nan Kano, wato Dr. Aisha Ni'ima Shehu, wadda take associate professor ce, wato mai dab da zama cikakkiyar farfesa a ita wannan jami'a, daga sashen nazarin tarihi a Jami'ar Bayero. Matsayinta na wadda ta yi tunani ko kuma ta ma wallafa littafin tarihin tsohon gwamnan jihar Kano Audu Bako, wadda ta yi take da Jihar Kano a Mulkin Audu Bako. A tare da ita akwai Farfesa Dalha Waziri, shi ma daga sashen nazarin tarihi a Jami'ar Bayero, wadda shi ne mataimakin shugaban kwamitin gabatar da wannan littafi na tarihin Audu Bako, wadda za a gabatar a nan da 'yan kwanaki kaɗan. Kuma za mu tattauna da su ne dangane da muhimmanci ko dalilai da ya sa aka samar da shi wannan littafi. Za mu ji abubuwan kwaikwayo daga shi gwamnan jihar Kano na farko tun bayan samar da jihar Kano daga jihar Arewa tun a 1967 kenan. Dr. Aisha Ni'ima Shehu da Farfesa Dalha Waziri, barka da hantsi, ne muku lale marhaba.
Assalamu alaikum.
To, a taƙaice, kada na dogon sharhi, ina ganin kai tsaye za mu fara da ita Dr. Aisha Ni'ima Shehu, wadda ita ce mawallafiyar wannan littafi na tarihin Audu Bako. Dr. Aisha Ni'ima Shehu.
Na'am.
Wataƙila masu sauraro za su ji tun ma da fari me ya haifar da tunanin yau ki wallafa littafin tarihin Audu Bako. Shi ne karo na farko daga gare ki, ko kuma a'a, an samu waɗansu magabata da suka rubuta littafi kwatankwacin abin da kika ma rubuta a yanzu?
To, tushen da wannan rubutun ya fara ne lokacin da na gama, na shiga yin digiri na na biyu a 1992 zuwa 93. To, dama za a yi shekara ɗaya ne ana koyarwa. In an gama kuma sai a ce to kowa ya kawo, ɗalibi ya kawo ɓangaren da yake son ya yi rubutu a kai, wanda muke kira proposal kenan ko? To ana haka, bayan aka je dai strike, da aka dawo 1994 aka samu gabatar da abin da muke so mu ɗaliban na lokacin mu rubutu a kai. To, a gaskiya ni da na so in ja in ƙara a kan abin da na yi na digiri na na farko kan tattalin arziki ne. So na so in duba abubuwa da suka danganci ci gaba ko rashin akasin haka na kamfanoni a nan Kano. Kamfanonin kuma, don dama za ka ɗibi ɗan ɓangare ne, ba za ka je ka ɗau abin da zai fi ƙarfinka ba. To, kamfanonin da na so in ɗauka, da yake shi ma digiri na farko a kan sanayi na harkar fata, su jima ɗin nan. To, sai professor, ɗaya daga cikin profesoshin na tsangayar lokacin, Allah ya ji kansa, Professor Isa Alkali Abba, bayan na gaba gabatarwa da kome da kome, sai ya ce, "Ke me za ki da wani abin da ki zo ga wani muhimmin, wata muhimmiyar abin nan ɓangare da ya kamata a ce an duba shi." Sai na ce, "To malam."
Ka san ba za ka kai ta malami ba, ba za ka bi ta magabata ba. Sai ya ce ki zo ki mana rubutu akan gwamnatin Audu Bako. Gara ki yi shi da ki wancan din, ki bar wasu can su yi wannan. Sai na ce to malam, sai na bi. Shikenan sai muka fara aiki da shi. To wannan littafin gini ne akan wannan aikin da na yi na digiri na na biyu, shine na ƙara abin nan gina shi. Kuma dama shi kansa tun ma ba a yi min abin nan ba, akwai abin da muke kira external exam. Irin wani daga waje ya zo ya duba aikin, a kai ka zo ka gabatar da aikin ka ce ya yi. To tun ka ya zo wannan matakin ya ce ai wannan littafin, wannan rubutun naki za a buga shi, in an buga ma za a kaddamar da shi a gwamnatance. So biyu yana bani takarda ya
Tun a nan aka buga masa stamfi kenan.
Tun a nan ya fito da maganar, har ya bani abin nan takarda ya yi rubutu ya bani. Lokacin akwai, Allah ya ji kansa, shi ma ya rasu, Alhaji Guda Abdullahi. Sai ya ce in je in kai masa shi, shine zai abin nan, zai yi rubutu na gabatar da littafin, abin da ake cewa foreword kenan, kuma ya sa gwamnati ta fito da shi lokacin da za a yi, in za a yi abin nan bikin Kano ta cika shekara 30. Kaga 1997 kenan. To ana haka na je ban same shi ba, shi SSG din. Ashe lokacin shi yana abin nan, ya koma aiki Abuja. Sai suka bani lokaci, suka ce amma ana sa ran zai shigo Kano, ko in ƙara koma can a ofis din, ofishinsa. Ina ga lokacin bai gama tattara komai da komai ba, ta yi yana dan shiga. To ana haka da ya bani, ya sake rubuta min wata takardar in kai masa akan dai wannan cewa ga ɗalibanmu nan sunanta wance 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 ta yi rubutu akan gwamnatin Audu Bako, ka yi ƙoƙari ka ga cewa an buga shi a gwamnatance kuma an ƙaddamar da shi. To ana hakan na je, labari dai mara daɗi, sai aka ce ai a hanyarsa ta Abuja zuwa Kano ya yi hatsari, da ya hatsari ya rasu. To nan ne magana ta kwanta kuma. To ana nan dai na ajiye dai, na ajiye dai, ina ta zan yi, zan yi, zan yi. Mai gida yana ta dai
ƙarfafa miki gwiwa.
Ƙarfafa gwiwa, ki zo ki abin da na ce za a yi. To ka san ba za ka zo ka buga abu kawai faram ba yadda yake ɗin nan, sai an ɗan ƙara inganta shi.
Duba da yanayi da yake canjawa da zamani.
Da yanayi da kuma yanayin rubutu irin na wanda za ka bayar a makaranta. Wani lokaci in ka ƙara duba za ka ga, ah, ai akwai wasu abubuwan da ya kamata ko a ƙara ko a gyara haka dai. To sai na da ya sa aka zo aka ƙara dudduba, na ba magabata suka ƙara dudduba, aka ƙara gyaggyarawa, aka fito da shi da yadda zai zama matsayin littafi. Amma sai na ga bai kamata a ce za a canza masa abin nan ɗinsa ba, takensa ba.
Taken yana nan yadda yake.
Yana na yadda yake, yana na yadda yake. To shine Allah da ikonsa ne daga bara 2020 zuwa yau Allah ya sa aka samu zuwa wannan gabar ta Aka buga, aka zo wannan gabar ta gabatar da shi da za a yi.
aka kammala shi. gabatar da shi da To a Dr. Aisha Ni'ima.
Na'am.
Duk da tun da fari ba tunanin ki ba ne yau ki rubutu akan marigayi Audu Bako, amma daga lokacin da kika fara zuwa yanzu dole akwai muhimman abubuwa da kika fitar. Shin akwai wani abu da kike ganin shi marigayi Audu Bako ya bambanta da ragowar gwamnoni, tun da ba shi kaɗai ne gwamna tun daga lokacin zuwa yanzu a jihar Kano ba, an samu gwamnoni da dama?
Kwarai da gaske, saboda za ka ga a lokacin Audu Bako, wato Kano sai ta zama kamar guri ne da kowa in ya shigo so yake, in ya shigo ko da ba cikin Najeriya yake ba, sai ya zo Kano ya ga wai me yake gudana. Duka gwamnonin na sauran jihohin Arewa su 11 kenan, don su 12 ne Wato su 11 dukkaninsu sun zo ko dai don su taimaka a buɗe wani gini Ko wani aiki dai haka sun shishigo, kuma duk wanda ya shigo sai ya yi alasan barka irin ƙoƙarin da ya ga an gabatar.
da aka samu a lokacin. Wanda ya ɗari na raguwar jihohi kenan.
Ai abubuwa da yawa kusan shine na zaka ga an ce ko a Najeriya ma duk gaba ɗaya, ba ma arewa ba, a Kano kawai aka samu wannan abin nan din. Bari in baka misali, akwai gini na ban san me kuke cewa liaison office ba.
Kamar wani ofishi ne
Ofishin sadarwa ne ko na menene?
Na kulla alaka.
Na kulla alaka. To shine gwamna na farko da ya kafa wannan ofishin a Lagos. Aka kai kuma ma'aikata a can, kuma ya rage kashe kuɗin da in kila wani ma'aikaci na Kano ya tafi Lagos sai an kashe masa kuɗi a abin nan a hotel. To ya kashe wannan saboda sai aka gina har da masaukin Na jihar Kano a can, kuma har yanzu yana na amfani da shi.
na jihar Kano a can. Lokacin Lagos din ita ce ainihin Headquarter.
headquarter. Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kaga.
To Dr. Aisha, bari mu dan barki haka mu kuma ga Professor Dalha Waziri, wadda shi malami ne a sashen nazarin tarihi a Jami'ar Bayero, kuma mataimaki ga shugaban kwamitin gabatar da wannan littafi na jihar Kano a ƙarƙashin mulkin marigayi Audu Bako. Professor, wataƙila daga gare ka za mu so a taƙaice ka ba mu tarihin Audu Bako, tun daga shi dakta ta ɗan fara haska mana waɗansu abubuwa da shi Audu Bako ya bambanta a lokacin, ba wai ga gwamnoni na yanzu ba ma, takwarorinsa da aka samar da jihar Kano a wancan lokaci ya zama abin kwaikwayo a gare su. Yi mana ƙarin haske, wane ne Audu Bako?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai shi marigayi Alhaji Audu Bako, mahaifansa, ko in ce mahaifiyarsa, 'yar asalin Kano ce. Ita kakarsa ta wajen uwa kenan, mutanen Gezawa ne. Uwarsa aka kawo ta a nan Mariri, a nan suka zauna, ita kakar a nan suka zo suka zauna da mijinta a Mariri. A nan aka haifi ita uwar Audu Bako. To akwai anguwa da ake maganar anguwar makaɗa nan Mariri ɗin wannan. Babansa, shi mijinta, lokacin da aka haifi ita mahaifiyar Audu Bako ɗin, aka tafi wasa Kaduna. Lokacin Kaduna ita ce abuna wannan muke kiranta headquarter ta Ta Arewa.
Arewa.
To a nan sai shi mahaifin Audu Bako shi kuma ya ga ita mahaifiyar Audu Bako ɗin. A nan shi kuma dama ko da ke za mu zo kansa. To a nan dai aka kulla zumuncin wannan wanda har aure ya shiga, har ma aka samu haihuwa ta shi wannan bawan Allah da muke magana akai, Alhaji Audu Bako. Shi kuma mahaifinsa mutumin Augi ne, san yankin Argungu, kamar Kebbi kenan yanzu. Yawa. So shi kuma shi ya shiga harkar aikin ɗan sanda tun farko-farkon mulkin Turawa. Yana wannan aikin ne aiki ya kawo shi Kaduna, wanda kuma a nan ne ya ga ita mahaifiyar Audu Bako ɗin wanda muka ce an kulla aura. To shi Alhaji Audu Bako shi kuma an haife shi a cikin shekara ta 1924. So kaga harkar aikin ɗan sanda kamar in ana gado za mu ce ya gada ne. So mahaifinsa ya yi wannan aiki din kusan saboda jajircewarsa da kwazonsa da kuma alakarsa da Turawa a wannan lokacin ya yi fice, kusan yana daga cikin mutane na farko 'yan ƙasa wanda suka zama kamar malamai masu wato instructors kenan a police college a wannan lokacin, wanda shi yana wannan aikin tun daga farkon abin ɗinsa ya samu mukamai wanda daga baya kuma har ya kai ga matsayin yin ritaya shekara ta 1938 ya yi ritaya daga aikin ɗan sanda. To da ya yi ritaya ɗin wannan sai ya kasance kuma saboda irin ganin kwazansa da sanin aiki, musamman abin da ya shafi doka, a wannan lokacin akwai kotuna kala-kala haka da ake irin NA kotun da lokacin mulkin Turawa ne, akwai mixed court haka wanda ta shafi waɗanda ba musulmai ba haka a 'yan ƙasa da kuma sauran dai mutane, wanda da ana da irin su irin wannan a larduna daban-daban. To a Kaduna Shi aka nada a matsayin president na ita wannan mixed court din 1942. Sannan a 19 shekara ta 1945 sai Sarkin Zazzau shi kuma na wancan lokacin ya naɗa shi a matsayin hakimin Sabon Gari, Kaduna. So kaga daga gama aikin ɗan sanda kuma yanzu ya zama traditional title holder. Shi kuma ganin wannan, shi Alhaji Audu Bako an sa shi makaranta, ya yi karatunsa tun na Alkur'ani kamar yadda sauran mutanen suke haka a nan arewa, Hausawa musamman misali. Da ya gama wannan kuma aka sa shi a makaranta. Ko da ya gama karatun shi irin na irin su middle da ake yi da sauransu, tun daga aiki na dama, shi ma sai aka jefa shi harkar aikin ɗan sanda ɗin. To shi ma nan ya shiga ya yi joining aikin ɗan sanda 1942, ya shiga yana wannan aiki ɗin. To inda suka haɗu kuma shi ma kuma da matarsa, yana aiki a wannan ɗan sanda ɗin, suka haɗu da ita matarsa ta farko, wadda a nan ita kuma shi ma ta zama an ɗaura musu aure a wannan lokacin. To a taƙaice dai Audu Bako tun da ya shiga aikin ɗan sanda ya yi karatu na harkar aikin ɗan sanda ɗin a nan cikin gida da kuma waje. Ya je courses, kwasa-kwasai da dama a waje, wanda kuma wannan ya sa har ya samu lambobi ma na girma a wannan lokaci. So a lokacin da aka yi juyin mulki na farko wanda ya kawo ƙarshen gwamnatin jamhuriya ta farko, shi Alhaji Audu Bako shine wanda yake riƙe da mukamin Deputy Commissioner of Police, wato kamar mataimakin za
Kwamishinan 'yan sanda.
Wanda ke kula da harkar NA Police kuma na gaba ɗaya jihar Arewa. Yana wannan mukami ne da aka sake wani juyin mulki na soja, juyin mulki na biyu kenan, sai aka ɗauko shi kuma aka bashi jihar Kano, tunda a lokacin an kirkiro Yawa, jihohi guda 12.
An kirkiro jihohi.
Na arewa aka yi guda shida, a yankin jihar Gabas aka yi guda uku, can ɓangaren yamma su ma dai aka yi musu guda uku. To a wani lokacin da aka ɗauko shi aka bashi da lieutenant jihar Kano, aka kuma sa shi ya zama shine gwamna na farko kenan a matsayinta. Da muna da tsari ne irin na province tun daga lokacin mulkin Turawa din har zuwa jamhuriya ta farko, kafin a yi wannan juyin mulki din wanda aka rushe wannan din. To shi ne wanda zaka ce gwamna na farko, kuma shi ne wanda ya assasa duk waɗansu ginshiƙai. So inda zaka ga irin mutane wanda suke da hangen nesa kenan da kuma kishin ƙasa, duk da cewa kawai mahaifiyarsa ce dai wadda take da kusan da asali a nan, amma kuma ya yi ƙoƙari wanda yake yana ganin kamar tamkar shi ma ɗan Kano ɗin ne. Duk wasu abubuwa na ci gaba ya yi ƙoƙari ya ga cewar ya zana, yana da abin tsari, ya fito da tsare-tsare yadda za a ciyar da Kano ɗin gaba, abin da ya shafi harkar ma'aikata, harkar ma'aikatu da su kansu horar da ma'aikata ɗin, tunda a lokacin ba a daɗe da samun yanci ba.
Haka.
So wannan shi za a ce kusan ruhin ci gaban jihar Kano wadda muka sani a yau, za a ce kamar shi ya yi laying wannan foundation.
Shi ne tushe.
Shi ne tushe.
To zai dan kyauta mu dan samu wasu daga cikin ɓangarorin. Tunda kamar yadda kai batun ɓangaren ma'aikata da aikin gwamnati, akwai bangarori kamar da suka shafi harkar noma da makamantansu. Wataƙila akwai abubuwan da a yanzu haka mutane ma na ganin su ba san waye ba.
Ya gaskiya ne.
Yau za mu dan so mu ji su a taƙaice kafin mu
Akwai abubuwa da dama da yake dama shi can ma manomi ne tun yana harkar aikin ɗan sandan shi kafin ma ya zama gwamna ɗin. To ko da ya zo ɗin ma kuma sai ya duba kuma ita Kano daman an santa da cewa cibiya ce ta kasuwanci, kuma guri ne na noma daman da harkar masana'antu tun tale-tale. To amma da ya kasance an samu yancin kai kuma yanzu gashi an yanke ta an ce ita jiha ce, saboda haka dole ta nemo harkar hanyoyin kuɗaɗen shiga nata, kuma a ga yadda za a bunƙasa 'yan ƙasa, ainihin 'yan jiha ɗin a kafa su. So ya fito da tsare-tsare abin da ya shafi harkar noma ɗin wannan aka fito da musamman abin da ya shafi kaman noman rani, tunda mu nan za ka ga arewa muna da wani lokacin ana da matsala haka ta irin ruwan sama. Aka fara ruwa haka wani lokacin kafin amfani ya kai sai ga ruwa ya ɗauke.
Ba kamar kudancin ƙasa ba.
Musamman kamar a lokacin su ina iya tuna kamar wajen 1970s ɗin haka an samu irin fari a nan arewa.
Wannan shine kamar lokacin da ake cewa kakuri ba sani ba ko kana da labarin wannan matsalar da aka samu ta abinci, wanda dabbobi haka suke mutuwa ba abinci, mutane aka rasa ma, wasu daga Nijar suke ta haurawa nan Najeriya, mutanen kuma daga nan suke daɗa maka kudu haka. So akwai irin wannan matsalar. To ya tsaya ya tani cewa to in dai ana so a haɓaka aikin noma, bai kamata a ce kawai a tsaya ga noman damuna kawai ba.
Akwai buƙatar na rani.
Akwai buƙatar na rani. To na ranin nan kuma dole sai an samo gwamnati ta killace waɗansu gurare an gyara su domin a aiwatar da wannan. Kuma noman ba wai irin noma wanda aka gada na tala-tala ba, na kaka da kakanni, wanda ake da fatanya da kuma wanda yake dan yanki ne haka na magada wanda za su zauna su abin nan.
Na zamani da ya dace da wancan lokacin.
noma na zamani. To shi ya fito da waɗannan, aka wurare da madamai, ba madan ba ai da madamai.
Shi ne aka samar da Da madamai
A hauta yi daidai Hausar. So dams haka aka fito da waɗannan zo mutane da farko kamar ba su ɗan ji daɗi ba cewar kamar an haɗa gonakinsu haka, a fitar da wannan, an yanka inda ruwa zai ke bi. To amma daga ƙarshe kuma su suka amfani abin, kuma su suke jin daɗin abin har yau. Wannan yana ɗaya daga legacy, irin gudunmawar da shi ya bayar, wanda har yau ga ta nan mutane suna abin kwaikwayo wanda mutane suna amfana ɗin.
Abin kwaikwayo daga gare shi.
So wannan ɓangare ɗaya kenan. So da yayi wannan kuma sai ga cewar to shi kansa mutanen ai suna da buƙatar in an ce an fito da dam, to kuma yaya za a koya musu yadda za su yi amfani da waɗannan ruwa ɗin. So a harkar aikin noma akwai abin da ya shafi noman kifi ɗin shi kansa. A cikin waɗannan dama-dama aka zuba kifaye.
Farfesa, abubuwan da yawa.
So gaskiya da yawa ɗin akwai.
Sai dai mu takaita.
Eh to ma'ana dai a irin wannan training ɗin, in fact har makarantu ma, yadda za a yi training mutanen da za su zo su koyar da su kansu manoma ɗin.
Haka. Wannan ɓangaren noma fa kawai kai.
Bangaren noma kenan.
Ban sani ba ko professor ya ɗauka aji yake. Lokacin ka san muna lokacin namu takaitacce ne.
Allah sarki.
Sai da ɗan yi mana afuwa, za mu leƙa sashen mu na talla. Idan mun dawo, masu sauraro, za mu ɗora cikin wannan tattaunawa tare da Professor Dalha Waziri da kuma Dr. Aisha Ni'ima Shehu. Muna magana ne akan tarihin ko kuma littafi da ita mawallafiyar Dr. Aisha Ni'ima Shehu ta wallafa na jihar Kano a ƙarƙashin mulkin marigayi Audu Bako. Ni'ima, gare ki.
Mai ban tsoro dan Shehu. Toron giwa ba fasawa dan Usman.
Masu sauraro, barkamu da dawowa cikin wannan shiri naku na Barka da Hantsi. Daga nan Muryar Jama'a Freedom Radio akan mita 99.5 a zango na FM. A bakin namu da muke tattauna da su su ne Dr. Aisha Ni'ima Shehu, Associate Professor, wato mai dab da cika farfesa a sashen tarihi ko nazarin tarihi a Jami'ar Bayero, da kuma Farfesa Dalha Waziri, shi ma a wannan sashi na nazarin tarihi da ke Jami'ar Bayero. Kuma muna tattauna ne dangane da littafi da za a gabatar na jihar Kano a mulkin Audu Bako, wadda ita Dr. Aisha Ni'ima Shehu ta gabatar ko kuma ta wallafa. A Dakta, dawo gare ki, Dr. Aisha.
Na'am.
Za mu so mu je a shi wannan littafi, babi nawa ya kusa, shafuka nawa ne, sannan kuma mu dan ji abubuwan da kowane babi, abubuwan da suka kunsa, domin ya ba wa su masu saurare haske, domin jin cewa eh lallai littafin nan yana da matuƙar muhimmancin da ya kamata a ce mun mallake shi, domin ya zama an samu wasu abubuwa da za su amfanar ga rayuwa.
Assalamu alaikum. Babi takwas ne a cikin littafin, shafuka kuma 240. Ka san in za ka yi bayanin abu, gara ka fara gabatar da ainihin, ka ba da abin nan, ka yi sharar fage. Don haka babi na farko ya nuna yaya Kano take da kafin zuwan shi Audu Bakon. Sai babi na biyu sai ya duba kuma waye shi Audu Bakon. An ɗan ji bayanai ma, shi professor ya ɗan ba da ɗan tsokaci akan waye shi da iyalinsa. Sai shafi na uku, babi na uku, shi kuma sai ya duba yanayin Najeriya yadda take, matsaloli da abubuwa na neman ci gaba da siyasa Da yadda aka karkare da irin mulkin da aka sassamu na juyin hali, har aka zo dai aka kirkiro jihohi na Najeriya guda 12, aka kuma kowane aka bashi gwamna, wanda ya ƙunshi har shi Gwamna Audu Bako din. Sai babi na huɗu, tsurar magana da take ciki babi na huɗu shine irin sharar fagen da Audu mata abin rawar da Audu Bako ya taka na gina ci gaban tattalin arziki na ƙasa na jihar Kano. Shine wannan babin ya kunsa.
Babi na huɗu kenan.
Na huɗu shine aka yi magana wannan harkar noma, kafa makarantar noma, a kirkiro abubuwa na dama-damai, kirkiro wannan baje koli na kayan gona saboda mutane manoma su samu amfanin gonarsu ya kasance ya samu ɗaukaka kuma ya samu an saya da daraja.
dama-damai ɗin
Shine makasudi, kuma har yanzu wannan filin baje kolin yana nan. Sai babi na biyar ya ɗauki maganar ilimi. Kasan an sha gwagwarmayar neman mutane su shiga makarantar boko, don haka ganin irin yadda ake da matsaloli ya ga cewa ya kamata a ɗaukaka, a ƙara ƙarfafa wannan fannin. Aka gina makarantu da na firamare ne aka inganta su, da na ci na gaba da firamarin aka gina wa ma waɗannan, aka yi na manya.
Gaba da sakandare.
Gaba da sakandare.
Manyan makarantu kenan.
Shi ya assasa kafa wannan CAS ɗin da take ci har yanzu take tafiya.
Wannan kwalejin share fagen shiga jami'a.
Ita shi ne, kuma an ci nasara, don a lokacin ma wasu jihohi suka dinga kawo nasu ɗaliban Kano na arewa, wasu jihohin arewa suka dinga turo abin nan. Shi ya assasa gina labirari.
Ɗakin karatu.
Ɗakin karatu.
Na nan Kano.
Banda ginawa ma har da motoci na yawo da littattafai wanda za a dinga Makarantu ana abin nan.
bin gida-gida ko makarantu.
Ya kawo makaranta kuma ta koyar da ƙara ingancin ma'aikata, aikin ma'aikata, staff training development, wadda har yanzu tana nan. Banda wasu da akwai kuma wata abin nan unity da ya gina wacce ake kira su Laute ɗin nan da aka gina a Laute da nan Kano.
Makarantu na samar da haɗin kai.
Na haɗin kai.
Ga ƙasa baki.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai kuma takaita, wannan ɓangaren ilimi ne.
To an zo magana asibiti ma, an giggina asibitoci. Ba asibitocin da aka giggina ma sun fi tafiya a ƙauyuka. Clinics da dispensaries da yawa an giggina wurare daban-daban. Bayan nan akwai maganar abin nan yalwa ta jama'a. A nan ma harka ta sports, harka ta zoo, harka ta Hajj camp ma shi ya kawo wannan gina Sansanin alhazai, saboda muhimmancin Kano na saukar baki da karɓar baki.
yawon shaƙatawa da sansanin alhazai.
Da magana gidaje, gidajen nan da ake Kundila, Gwammaja, da wasu na ma'aikata a Suleiman Crescent ne, da abin nan a wajen irin su Dawakin Kudu, irin su Dambatta da sauransu. Muhimmin abin shine ma akwai administrative areas waɗanda daga baya shine ya fara kafa waɗannan. Ya rarraba jihar Kano gida takwas, ya yi su abin nan kowane da headquarter, administrative headquarter, wanda daga nan ne aka samu kirkiro local government tun kafin ma ita federal ta yi nata na 1976. To shine farko Kamar yawa, kamar ƙananan hukumomi suke, saboda suna da shugaba da ma'aikatansa.
ƙananan hukumomi.
Sannan ga secretariat da ya yi na Murtala, ga kuma ita ma Audu Bako Secretariat, ita ma tana ciki.
Wannan ta mutanen Kano da aka ba wa sunansa.
Eh.
Shi ya samar da ita.
Shi ne ya asasa wannan.
Na'am.
Amma da wacce aka fara da ita ta gidan Murtala din.
Na'am.
Eh, wacce take wajen fire service.
Shi ginin gidan Murtala ne.
Fire service ma shi ya asasa wannan fire service din. In ka duba dai kusan ko ina ba inda bai taba ba gaskiya. Don shi Abin da ya kudirin da ya ce zuwa 1976 ya kasance lokacin ne za a samu ƙarashin sauran ayyukan da aka faffara, waɗanda don wasu sun tafi a daki-daki ne. Ya samu akwai waɗanda yan an fara an gama, akwai waɗanda kuma saboda faɗaɗa abin sai an raba, a ce kaso na farko, kaso na biyu, ka gane? To don haka in aka tashi ma dama shi yadda yake yi sai ya tsari na shekara 4 yake yi haka, kamar misali 1970 zuwa 1974, ko ya ce 1968 zuwa 1970 misali, ko shekara ko shekara 4.
A iya wannan lokacin yake so a samar da kaza a tsare a kan.
A haka yake so sai a tsara a ce ga abin da ake so a zayyatar. To haka aka dinga tafiyar da abin nan.
Kuma idan aka ɗauka ana cimma
Ana cima gaci gaskiya da yawa. Akwai waɗanda da wasu kamar shi Kanal Sani Bello da ya zo ya ƙarasa wasu, amma daga nan dai gaskiya kaga kamar abin maganar Tiga Dam ɗin nan akwai matsala, don tun daga tafiyarsa kaɗan aka fara samun matsalar rashin kulawa, irin ta fara ba da matsala, ruwa baya abin nan yana cushewa wajen, irin da wannan abin da ko kwanan baya na ji kun ɗan yi wata magana da wani MD ne ko menene na ruwa, kun yi magana akan abin dam dam ɗin nan, suka yana magana suna kai za su gyara.
Ana nan ana ta fama Ya raguwar batun bangarori da suka shafi haɓaka tattalin arziki na jihar Kano, kasuwanci?
Shine nake gaya maka, shine ya assasa faɗaɗa kamfuna.
Kamfanoni.
Kamfanoni, kamar shi ya kawo Sharaɗa, shi ya kawo Banda na kaga Bompai Turawa ne.
Masana'antu da muke da su.
To shi kuma sai ya faɗaɗa ya kawo da Sharaɗa da Challawa kuma kaga Rukunin nan kuma aka gina wa ma'aikatan gidaje, kuma ya fito da fannin da za a iya ba mutane ma rance in suna so su yi wasu abubuwa.
Wannan rukunin masana'antu ɗin nan da muke gani.
Wato inda abin da yasa yake ƙara samun nasara, kowane ɓangare ya bashi hakkinsa, sai kaga ya nemi masana akan ɓangaren Kanawa, sai ya janwo su ya ce to a zo ga kwamiti a zauna.
A samu ƙwararru da suka san abu.
fito da A fito da abin da ya kamata. Ai shi yasa misali kaga kamar kwamishinan sa na masana'antu, ai Allah ya ja tsawon rai, Alhaji Aminu Ɗantata ne ya ɗauki Inuwa Dutse a matsayin aikin gona na noma, yawa, ka gani, da sauransu.
Kwamishinan noma. To a taƙaice, tunda duk dai bayani yana kunshe cikin wannan littafi, ina ganin dakta dole duk wanda yake da buƙatar neman ƙarin haske ko bayanai sai dai ya zo wajen gabatar da shi wannan littafi ko kuma ya ƙoƙari ya mallaki wannan littafi.
To masha
A taƙaice, menene abin kwaikwayo ga shi marigayi Audu Bako ga gwamnoni irin namu waɗanda suke ce a yanzu, tunda daga abubuwan da yake faɗi a iya shekarun da ya yi ba su fi shekaru 8 ba, amma ga wasu manyan gurare da har yanzu ana amfana? A taƙaice.
A taƙaice, abin kwaikwayon shine mutum ya sa abubuwan da za su amfani al'umma. Idan da abin da aka fuskanta kuma wannan na ganin mutane irin ka janwo waɗanda suke masana akan abubuwa yana da matuƙa amfani.
Ba wai ka ɗauko waɗanda ba san abu ba.
Ba ka ɗauko abin da mutanen da ba su san komai ba. Jajircewa kuma da kuma hangen nesa, ba ka yi abu kawai don wannan ɗan tsawon lokaci ba, a'a, ja shi ka kai shi gaba yadda abin zai ci gaba, kuma a dinga ɗorawa a kan inda aka tsaya, ba a watsar da aiki a ce za a fara wani can wani daban ba wanda kila ma ba zai amfani mutane ba. To shi yana da wannan, duk abin da ya yi dama sai da ya duba ya ga arewa da Northern Region, gwamnatin Northern Region ina ta tsaya.
Gwamnatin Arewa.
Gwamnatin Arewa ina ta tsaya. To inda ta tsayar nan a kan wannan gurbin ya bi, kuma ya kirkiro nashi, ya kirkiro nashi.
Ya dora.
Ya dora a kai. So a ci gaba da kishin ganin an samu ci gaba ga al'umma ta hanya madaidaiciya.
To a Professor Dalha Waziri, za mu so mu ji daga gare ka, ya kuka yi shirya gabatar da wannan littafi, a ina ne, wani lokaci, kuma da me da me ake sa ran za a gabatar? Sai dai kafin nan, za mu so wani abu mai matuƙar muhimmanci mu ji daga lokacin da shi marigayi Audu Bako ya karɓi gwamnatin jihar Kano a 1967 zuwa da 75, shekaru 8 ne. Yana da shekara nawa a duniya ya karɓi jagorancin Gwamnatin jihar Kano, sannan yana da nawa ya kammala?
To, alhamdulillah, shi Alhaji Audu Bako, kamar yadda muka ce, an haife shi a shekara ta 1924. A lokacin da ya zama gwamnan Kano kuma, shekara ta 1967, yana da shekara 43.
A duniya.
A duniya. Sannan kuma ya bar wannan kujera yana da shekara 51 a duniya, 1975 kenan. So to yanzu in ka kwatanta yanzu
da waɗanda a yanzu haka
waɗanda suke, kaga yanzu mun yanzu kaga irin mu kaga ne.
Da wanda suke kai da masu nema yanzu.
To shine.
Ina zamanin babu ɗan 45 ma.
To.
A masu hankoran su zama. Gaskiya ne. To wannan ya nuna kenan akwai bambanci na ƙwazo na irin mutanen da da na yanzu, ko kuma a'a, tsari ne ya canja, tunda a wancan lokacin ana ganin babu masu shekarun, dole ire-iren su ne suke tasowa.
To, a gaskiya ina ga kaman ya danganta da yanayin inda aka fito din, jihar Arewa gaba ɗaya, tunda irin yanayin karatu, yadda mutanenmu suke dan togewa haka wajen harkar shiga karatu din. Saboda haka za ka ga waɗanda aka tura din suka yi karatun suna da ƙarancin shekaru. To kuma tsari ne na harkar ilimin zamani, dole waɗannan su ne wanda za su wakilci jama'a su a harkar shugabanci. To ko a zamanin Turawa ɗin ma za ka ga yawanci duk kamar shi wannan Ahmadu Bello, kamar irin su Abubakar Tafawa Balewa, za ka ga duk suna da ƙarancin shekaru a lokacin duk da suka zama abin da suka zama a wancan lokaci din, da premier ne da prime minister ne, hatta su kansu 'yan sanda, a min sojojin irin su Gawan, su wanda suka yi ma juyin mulkin na farko, za ka ga su duka duka shekarun su nawa?
Da shugabannin ƙasa.
Five majors da ake cewa, shi kansa shugaban din da ya zama shugaban kasa shekarun sa nawa, amma ya mulki ƙasar. Su za ka ga cewar yanayin inda aka fito din ne, matasan wanda suka yi karatu din su ne dai dole su za a sa a gaba, kuma su kuma ga su da ƙarancin shekaru, amma kuma akwai kishin ƙasa ɗin, akwai kuma son ci gaban al'ummarsu. Su wannan shi ya taimaka musu wajen dajircewa wajen ci gaba da, musamman ma kuma da yake a wancan lokacin akwai yanki na arewa, akwai yanki na jihar yamma, akwai na gabas. To kama akwai wata gasa haka da ake ta kowanne yana kamar rige-rige.
Kowa yana ƙoƙarin ya ga kowa ne.
To abin mu da muke da su, akwai abin da ake cewa, tunda ka ce ba aji ba ne, irin issue na northernization policy din wannan, tunda an bar harkar mulkin mallaka, ana ganin to yanzu yan arewa ne ya kamata su riƙe arewa da kansu, ba kuma wai ko wani bature ko kuma wani mutum daga kudu ya zo ya riƙe mukamin yan arewa ba. To wannan ya taimaka wajen nemo irin mutanen mu yan arewa din, duk da ƙarancin shekarun su din, a dora su akan wannan. Kuma alhamdulillah ba su biya mutane kunya ba, sun jajirce, sun
To, mu tafi kai tsaye, me aka shirya wajen gabatar da shi wannan littafin a taƙaice?
To alhamdulillah.
Ran yaushe za a yi?
A shi wannan gabatar da littafi, insha Allah za a yi shi ne ranar Litinin 20 ga wannan wata na Disamba.
Litinin wannan mai zuwa.
Litinin wannan mai zuwa insha Allah, shekara ta 2021. Sannan kuma za a gabatar da shi wanda za a yi taron ne a gurin taron abin nan, abin gurin yaye ɗalibai da ake ja Convocation Arena na ita sabuwar jami'ar Bayero, jami'ar Bayero ta da ke nan Kano. Kuma shi babban bako a wannan gurin gabatar da littafin shine mai girma gwamna na jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To akwai kuma wanda zai shi rufa masa baya, tunda ana maganar tsohuwar jihar Kano ce wadda ta haɗa Kano da Jigawa. So akwai gwamnan jihar Jigawa, shi ma Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, shi ma mai gabatar da abin wannan littafin ne na biyu. So akwai kuma shugaban taro wanda shine Alhaji Ishaku Umar Tofa, wanda shi ma ya yi aiki a ƙarƙashin wannan gwamnati ta Alhaji Audu Bako ɗin. So mai masaukin bakinmu kuma insha Allah shine shugaban jami'ar Bayero ɗin, Professor Sagir Adamu Abbas, wato Vice Chancellor kenan na ita jami'ar Bayero. To kamar yadda al'ada take, akwai in aka kawo littafi irin wannan za a gabatar, akan yi bayani akan shi littafin domin mutane su fahimci me ma littafin ya kunsa tukunna. To shi wannan gurbi an bai ma Dr. Tijani Muhammad Naniya, Associate Professor Tijani Muhammad Naniya, insha Allah shine wanda zai gabatar da wannan taliki.
Zai gabatar da shi?
Eh, a ranar Litinin insha Allah.
Karfe nawa?
Karfe 11 kenan ko?
Da safe?
Da safe, amma za mu fara zama ne insha Allah daga 10 ne za mu fara karɓar baki.
In ya so kuma abin zai taking off insha Allah zuwa ƙarfe 11.
To, Ubangiji Allah ya kai mu da rai da lafiya. A Dr. Aisha, a taƙaice me za ki karkare shi, saboda lokacin namu ya riga ya.
To, abin da dai zan karkare da shi, ina so in gaya wa al'umma Annabi cewa shi inganta tarihi yana da muhimmanci, kuma abubuwa irin waɗannan idan ba a rubuta su, to nan da nan za su shafe. Amfanin shine a yi rubutun, a sanar, a zayyana, a ba mutane abin nan, bayanin da za su fahimci cewa ashe akwai mutanen da da sun yi aiki tukuri a ci gaban mutane, kuma su ma su ɗauka daga nan. Saboda in ba wannan rubuce-rubucen, a tsarin magana, to ban san ƙarni na gaba matasan da suke tasowa ko yara da suke tasowa ba me za su fahimta dangane da yadda rayuwa za ta kasance.
Wato a karanta kuma ya kasance
Ya kasance amfani.
A samu abin da za a yi ko
Kuma a san cewa fa shi fa tarihi yana da amfani, kuma yana son a dinga inganta shi ta rubuce-rubuce.
To, Ubangiji Allah ya ba mu iko. Muna godiya ga Dr. Aisha Ni'ima Shehu, Associate Professor da ke sashen nazarin tarihi a Jami'ar Bayero da ke Kano, wadda ita ce ta wallafa wannan littafi, da kuma Farfesa Dalha Waziri, shi ma daga wannan sashi, kuma shine mataimakin shugaban kwamitin gabatar da shi wannan littafi da za a yi a ranar Litinin idan Allah ya kai mu. Muna godiya gare su ƙwarai da gaske, musamman ma Dr. Abubakar Minjibir da ya kasance shine shugaban kwamitin gabatar da wannan littafi, sai kuma Dr. Hajara Yusanda daga wato ita ma Jami'ar Bayero, sai Malam Awal Haruna da Dr. Sani Yakubu Adam da ya kasance sakatare kuma a wannan kwamiti, sai kuma Malam Lamara Garba Azare. Dukkaninsu muna fatan Ubangiji Allah ya mai da su gida lafiya. A madadin su da raguwar abokan aiki, musamman ma Ibrahim Isaac Dan Kwarano, sai na Ima Dauda Bature wadda muka kasance tare da ita, tare da gudunmuwar injiniya Abdulrahman Hamis na Madina da injiniya Adamu Rabiu, dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin Adamu Ismaila Garki. Ni Salisu Baffayo nake fatan tare da addu'ar Allah ya sa mu dace da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana ta Juma'a.
Akan mutane, barka da hantsi.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.